Tumadalla, barkamu da dawowa. Shirin Kalaci ke zuwa mai kallon mu daga wannan tasha ta KSMC TV da ke nan Kaduna. A ƙoƙarin haɓaka tarbiyya tsakanin ɗalibai, ƙungiyar ɗalibai musulmai ta ƙasa reshen sashen nazarin halayyar ɗan adam wato sociology na jami'ar jihar Kaduna KASU ya shirya wani taron faɗakarwa ga ɗalibai da kuma walima ga ɗaliban da suka kammala karatu a shekarar 2020 zuwa 2021. Taron ya gudana ne a harabar jami'ar jihar Kaduna, kuma an gabatar da jawabai don zaburar da ɗalibai muhimmancin neman ilimi. Ga kuma cikakken wannan rahoton.
Farfesa Hauwa Evelyn Yusuf ta ce ilimi shine jari kaɗai da iyaye za su baiwa 'ya'yansu a matsayinsu na shugabannin gobe. A jawabansu daban-daban, daraktan kula da harkokin karatu na jami'ar Dr. Tahir Salisu da kuma daraktan sashin nazarin ilimin zamantakewa wato sociology Dr. Jafar Abdulkadir sun jaddada buƙatar da ake wa ɗalibai su ɗauki ilimin da suka koya a matsayin wata kafa ta taimakawa fuskar bunƙasa ci gaban al'umma. Sun ma shawarci ɗaliban da su yi amfani da abubuwan da suka koya a makarantar wajen tabbatar da aiki da su don ci gaban al'umma a duk inda suka samu kansu. A nasa jawabin, wani malami a wannan sashi, Malam Kamaluddin Shehu, ya roƙi ɗaliban da aka yaye su yi amfani da abubuwan da suka koya wajen samar da muhimman dabaru da za su taimaka wajen nuna kansu, musamman ma a yanzu da suka kammala karatu, don amfanin al'umma.
Godiya ne ta hanyoyin da ya kamata, ba ta hanyoyi na tabara da kuma wasu abubuwa ba. Saboda akwai ayoyi a cikin Qur'ani kamar qul bi fadlillah, aya ne a cikin Qur'ani da ke nuna cewa idan rahama ya zo maka fara.
A nasa jawabin, sakataren ƙungiyar ɗalibai musulmi ta sashen nazarin zamantakewar ɗan adam wato sociology da ke jami'ar jihar Kaduna, Malam Aliyu Ismail Chiko, ya shawarci ɗaliban da aka yaye su yi amfani da kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan al'amuran su na yau da kullum.
Ya kamata a ce mun yi abu na gode ma Allah na hanyar da ya kamata mu gode mai yadda ya kamata, kuma yadda Allah ya ce a gode mai, wato shine kai walima ka gode mai sannan sai kara maka. To shine muka tattalo, muka haɗa kai, muka zo muka yi wannan walima, kuma alhamdulillah, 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 an fara shi lafiya, an gama shi lafiya.
A lokacin wannan taro an karama wasu daga cikin malamai da ma mambobi na wannan ƙungiya ta ɗalibai musulmi da ke wannan jami'a. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Abdullahi, KSMC.
Tumadalla, domin tattauna wannan batu a zauren namu muna tare da shugaban kwamitin da'awa na wannan ƙungiya, Malam Suleiman Kanoma, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Malam Suleiman Kanoma, barka da warhaka.
Barkan gode.
Za mu iya cewa makasudin shirya irin wannan taro a tsakanin musamman ma ɗalibai a wannan sashi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Farko dai makasudin shirya wannan taro shine Allah maɗaukakin sarki ya mana baiwa, ya mana falala, ya mana ni'ima na samun kammala wannan karatu a irin wannan lokaci. Wannan ya sa muka ga babu abin da za mu iya yi face abubuwa guda biyu. Na farko, mu yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddara mu cikin waɗanda suka fara kuma muka kammala. Domin akan samu ɗalibai da dama su fara karatu a haka, kaga ba dukkansu suke kammalawa ba. Wannan ya sa ganin cewa Allah ya zaɓe mu, muka ce bari mu yi masa godiya ta hanyar tattara 'yan uwa ɗalibai da kuma mafi yawa daga cikin malamanmu, mu yi walima don bayyana wa Allah farin cikinmu da nuna jin daɗinmu. Na biyu kuma sai waɗanda suka taimaka mana tun daga kan malamanmu, iyayenmu da sauran 'yan uwa da abokan arziki wurin shawarwari, su ma mu gayyace su, mu haɗa su a wannan wuri, mu nuna musu mun gode kuma mun ji daɗin abin da suka yi mana. Waɗannan kusan su ne makasudin shirya wannan walima da muka yi da nuna farin cikinmu.
Daga cikin jawaban da wa ainihin malaman suka gabata a wannan wuri, akwai ɗaya daga cikin wanda aka tattauna da shi inda ya bayyana cewar ya kamata ko kuma yana kira ga su kansu ɗaliban da aka yi su gudanar da wasu al'amura da za su amfani kansu da al'umma baki ɗaya. To amma akan samu matsala a duk lokacin da ɗalibai suka kammala karatu, sai ka ga mafi yawanci kowa ya tunga yana jiran sakamako hito, in sakamako hito ya kakkaɓe shi ya ajiye, ya fara bin ofis ofis da jiran neman aikin yi.
A wannan lokaci ana ganin cewar aikin zai riga karanci. Menene jan hankalinka ga 'yan uwanka ɗalibai don tabbatar da ganin cewar sun yi abin da ainihin malamai su suka gargaɗe su su yi?
To dama tun a karan fari, lokacin da aka ɗauke mu karatu tun mana aji ɗaya, akwai taro da malamanmu suka tara mu, suka janyo hankulanmu cewa wannan karatu ya zamanto muna yin shi ne don bunƙasa sana'ar mu ta gida ko na aiki da muke yi na hannu, ba don jiran aikin gwamnati dole sai mun same shi ba. Ya zamanto mai sana'ar ɗinki ya shigo wannan jami'a don yi wannan karatu wurin bunƙasa sana'arsa ta ɗinki. Mai sana'a ta harkan shayi ko wani abu ko kafinta da sauransu, ya zamanto mutum ya yi wannan karatu ne don ya bunƙasa ƙwaƙwalwarsa wurin bunƙasa wannan sana'ar tashi. Ya zamanto mai dogaro kai, ba dole sai mutum ya jira aiki na gwamnati da sauransu ba. So kusan wannan yana daga ciki. A ƙarshe, wanda shi karan kanshi a wannan taron, gabanin mu shirya wannan taron ko bayan taron, mun tattara wasu daga cikin 'yan uwa ɗalibai, muka bijiro da irin wannan magana cewa kai menene sana'arka? Ga sana'ata. To ya zamanto wannan ilimi da ka samu, ya za a yi kai amfani da shi wurin bunƙasa sana'arka ta gida?
Wasu za su yi mamaki, ta yaya mutum zai bunƙasa sana'ar da yake ta gida da kuma karatun da yake, tunda a karatun da yake a makaranta ba karatun wannan sana'ar da yake yi a gida ba ne ake koya mashi? Ta yaya zai yi amfani da wani ilimi da ya samu wajen kuma bunƙasa wacce sana'a?
To dama mu a ɓangaren mu karatu ne na ilimin sanin halayyar ɗan adam. To kaga dukkanin wanda yake sana'a yana mu'amala da ɗan adam, mutane ne ke zuwa a harkan sana'arsa, ta wurin su ke samun kuɗin shiga, ta wurin su ke samun ci gaba. To yadda zai riƙa mu'amala da su a wurin sana'arsa, wurin inganta aikin, kulawa da alkawari, kiyaye abin da aka sa shi, kulawa da lokaci da sauran makamantan duk abin da ya kamata, wanda zai iya farantawa abokanan hurɗansa na sana'a su ji daɗin abin da yake musu. So kusan wannan shine.
To bari mu je ga wasu daga cikin ɗalibai mu ji yadda suke kallon wannan taro da aka shirya musu.
Wanda da hakan ya yi karanci sakamakon rashin activities na waɗannan abubuwa. Yanzu ko sakamakon wannan abin da muka yanzu haka, insha Allah muna sa rai na bayan mu za su yi koyi, sannan za a samu haɗin kai sosai cikin al'umma.
Mu haɗa kanmu kuma sannan mu mai da hankali wurin koyon sana'a, kar mu ce za mu zauna lallai sai mun nemi aiki.
So actually muna so mu nuna duniya cewa gaskiya wannan abun ba haka ba ne. Sociology course ne wanda yake ƙara wayar ma da mutane kai, especially ma musulmai, akan me ma karantarwa addinin musulunci, saboda abubuwa da yawa suna tafiya da karantarwa addinin musulunci a cikin wannan sociology, wannan course.
Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da muka gama wannan sociology department na Kaduna State University, kuma muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ran da muka fara da kuma ya nuna mana da muka gama lafiya. Sannan kuma muna ƙara miƙa godiya ga su malaman namu.
To madalla, barkamu da dawowa. Wasu daga cikin ra'ayoyin ɗalibai kenan da aka tattauna da su dangane da wannan ainihin walima da aka shirya da kuma bikin yaye su. A har yanzu dai tare da shugaban kwamitin da'awa na wannan kwamiti, Malam Suleiman Kanuma. A kaji ra'ayin wasu daga cikin ɗalibai da suka bayyana ra'ayinsu akan wannan al'amari. Me wani jan hankali za ka yi ga dukkanin ɗalibai da ke wannan sashi da ma sauran ɗalibai da ke a jihar Kaduna?
To farko babban jan hankalin da zan yi shine su waɗanda suka tsara harka na ilimi a jami'a sukan yi ƙoƙari su shigar da wani darasi wanda kusan kowane ɗalibi za a karantar da shi wannan darasin wanda yake da alaƙa da sana'a. Mukan kira shi da entrepreneur. So wannan darasi za a ga kusan mafi yawan ɗalibai na jami'a akan karantar da su wannan darasin. To amfanin darasin shine aiki da shi. Darasi ne na harkan abin da ya shafi sana'a. To dukkanin ɗalibai ina kira gare su da zamanto wakilai waɗanda za su bunƙasa wannan ƙasa ta hanyar hanyoyin samun su. Mai sana'a ta hannu ya bunƙasa wannan sana'arsa don bunƙasa ilimi ko bunƙasa wannan sana'ar don samun al'umma ta gari a wannan jiha tamu mai albarka. Haka sauran ɗalibai kaf na jihar Kaduna ina kira gare su Da kowannensu ya kakkaɓe hannu, ya kama sana'a mai muhimmanci sosai, ko kuma ya inganta sana'ar da yake kanta don ya zamanto mai dogaro da kai kuma wasu su amfana da shi. Mafi karanci shine ka zamanto wakili mai ba da shawara, karanci kenan a matsayin ka wanda ya samu wannan ilimi, ka zamanto mai ba da shawara don wurin wani ya samu ci gaba. In wannan daman bai samu ba, ya zamanto kuma in daman da ta wuce wannan, to ya zamanto ka ɗauki wasu na ƙarƙashin ka suna amfana da kai.
To me saƙonka? Da ƙarshe me saƙonka?
Saƙona shine mu ji tsoron Allah, mu zamanto wakilan Allah a bayan ƙasa ga dukkanin wanda ya samu ilimi a ɓangarori kowanne na boko da na addini. Wannan shi.
To, muna godiya da wannan ƙarin bayani kan masu kallon mu a cikin wannan shiri. Shugaban kwamitin dawa kenan na ƙungiyar ɗalibai musulmi na jami'ar jihar Kaduna, musamman sashen nazartar halayyar ɗan adam, Malam Suleiman Kanoma.